Ina ba da saƙo, wato wasu mutanen suna ɗauka kamar su suke tsara rayuwa, ba Allah ne yake tsara ba. Suna ɗaukan lokacin shekara 25 da ya wuce da 50 yanzu ma wannan lokacin ne. An yi maganganu da al'amura da suka faru game da Malam Jabbari, wanda an yi maganganun nan, an sake maganganun nan, an sake maganganun nan. Wanda mu ba mu shiga maganganun nan ba a baya mu taya gwamnati rigima ba. Saboda abin da ya hana mu shiga maganganun nan mu taya gwamnati rigima, abin ne muke kallon sa wani almara. Kamar almara haka muka dinga ganin abin. Menene almara? Hadisan nan da duk wani mutum ya faɗa, yake cewa malamin ya faɗe su, ya ce an ɗaura aure duk mutane sun sha giya, sun yi tatil, sun yi me, waɗannan hadisan nan duk suna nan akwai su, babu hadisin da babu. Ba shi ne wai ya ƙaga ya ƙirƙira ya faɗi wannan maganganun ba, duk akwai su. Yanda kuka yi filan aka yi ɗauke ku kwangila, aka sufurce ku, aka tsara abin da ku yanda ba za ku ba da damar a faɗa abin ba, shine mu abin ya ba mu mamaki. Amma abin da muke so ku ba da lokaci wanda za mu ba da malaman da za su zo, yanda kuka zauna kuka ce wannan duk abin da kuka tambaye shi za mu sa yara ƙanana, duk abin da kuke tambaya su jawo hadisin, su faɗi hadisin kuma su fassara shi a yanda ba yanda za ka iya juya wannan fassara. Amma duk wannan hadisan me ya faru da aka faɗe su? An faɗe su, malam sarki yana ƙaryata su, yana Musa su, yana cewa bai yadda ba. Mutuncin annabi ya fi ƙarfin ya zama haka. Shi ne fa ƙarshen maganar da ake magana. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan kaza da kazan da ake faɗa duk ba shi ya faɗa ba. Amma a ƙarshe ma, in ma shi ya faɗa a ƙarshe me yake cewa? Ƙarya ne, sai an tsabtace annabi gaburan haka. To wanda yake cewa sai an tsabtace annabi gaburan haka, da wanda ya zo ya kwatanta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shayi, yake cewa in ma wai wata karaba ce ake ganin an masa, an haife shi abin sha, dan mu ba ma cewa baka ciya sha, shayi muke cewa. In an haife shi abin shayantawa, wato da shayinsa ma, sai yake cewa ai wannan in ma hakan ne ma, ai ba ta maziya bace. Sai ya kwatanta annabi da arna, da kiristoci, da tumaki, ƴaƴan tumakai. Wannan fa shi tabbatarwa annabi yake cewa in ma a haka yake to fa da kaza yake kama. Tabbatarwa da annabi to ai ma in wannan ne ba an daraja ba ne, ai bai wuce yayi kama da kaza ba ke. Ko ba haka ba ne? To yau gashi duk mun haɗu mun rasa ya za a yi maganin sa. Ba wanda a malamai bai da cewa wannan zagin annabi ne, cin mutunci annabi, ba wanda bai da haka ba. Amma yau a yi maganin mutumin nan ya samu ko bai samu ba? Ya yiwu a yi maganinsa ko bai yiwu ba? Bai yiwu ba. Amma shi wannan da yake ƙoƙarin kawarwa da annabi da wankewa annabi, shi kuma gashi abin da kuke so a yi masa ɗin an masa, hukuncin an masa ko ba a yi ba? To me alaƙar ku da shi da kuke sake magana yanzu a kansa? Shi ne tambayar da muke. Yanzu ƙalubalenmu wanda shi ba a hukunta shi ba ne gashi yana nan. Daman ana hukunta mutum sau biyu ne, to wannan shi an hukunta shi, wani hukuncin yanzu kuke so bayan wanda aka riga aka yi masa? Kuma hukuncin nan idan ba gwamnati ce ta yi ba, ita wannan gwamnatin da ta masa hukunci, takarda nawa muka rubuta mata muna neman filin da za mu zo mu gina makaranta da masallaci ta namu. Duk takarda ake rubuta a gwamnati take yin aiki, duk mutane takarda nawa ce? Ai a hukumar mu ma an rubuta a gwamnati takarda ta fi 50 ta wannan lokacin za a yi aiki, bata ba da ko anina an yi aikin ba. Hukumar shari'a, hukumar zakka suna nan da tsofaffin takardu na aikin addini sun rubuta, bai sahale ba shi wannan gwamnan na wannan lokacin ai aikin ba. Sai takardar da malamai suka kai korafi akan bayan sarki kawai ita ce ya ga tafi muhimmanci. Ba limamin ba mutumin da ake tuhuma akan ya ga annabi batanci ya ɗauka wannan mutumin ya ba masallaci ba ne? Wannan mutumin shi za a magana yana tsabtace annabi? To malamai sun isa sa gwamnati abin da ba ta niyya ba.
Yanzu me ya bami ba akan hukunta wannan, an hukunta shi? To wancan abin da yake faɗa, ya ɗauko Ƙur'ani ya rantse, ni ma zan ɗauko in rantse. Gwamnati ce ta wannan hukunci, ita ta sa aka rubuto takarda. Duk malamai gwamnati suka yi wa aiki, ita ta sa su. Kuma daman aiki biyu gwamnati ta ce za ta yi: ta tuɓe Sunusi Lamido, sannan kuma ta soke masallacin Malam Abdubbari. Ran da aka ba da nasara a Supreme Court, ranar gwamnati ta wannan alwashi. Shine aka sa a je a biyo karatukansa. Shi wanda ya biyo karatukan ba ma'aikacin gwamnati ba ne? Shi ma a cikin malamai yake? Ma'aikacin gwamnati ne fa. To ka rantse ka ce ba gwamnati ba ce, ni ma zan ɗau Ƙur'ani zan rantse ce ma gwamnati ce. Kuma akan abin da ya sa ta akan inconclusive ne. Gaba ɗaya rigimar nan akan magana inconclusive ne. Amma yanzu in ba akan magana inconclusive ba, yanzu kai da kake maganar da ake kallon ka a mahaukaci kare, ana kallon ka a kare, kai baka gane a kare ake kallon ka ba. Mutum mai bakar hassada a ransa da ake amfani da shi don a biya buƙata, gwamnatin da ta amfani da shi ta biya buƙatar, yana gama biya mata buƙata ta ce wannan kare ne, ta ce ba mu kujeranmu, ta ɗauko mai hankali ta bawa. Shi yana tafiya yana gani yana gaisa da mutane, bai san a mahaukaci ake kallonsa ba. Irin cin kashin da kai wasu malam sarki suka ƙyale ka, munan ƴan wannan zamanin ne, wallahi daga kanmu ba za ka sake ba. Kuma mun shirya maka, mun maka tanadi, ba za ka ci gaba da abin da kake yi ba. Ya ga ƙalubale nan wanda ba a hukunta ba, ka yi shiru, babu bakinka, babu amanka, amma ga wanda an hukunta shi, amma ka dawo kana haushi. In dai kai ba kare ba ne, biyan ka aka ba, me ya kawo kake maganarsa? Me alaka ka da shi? Me alaka ka da shi? Idan aka ɗauko ka yanzu kai aka ce me ka taɓa kare wa annabi, a wane fage aka san ka a wajen kare annabi, wace rana ka taɓa wa annabi, me za ka faɗa? Kai da kake magana annabi, an ce me ka taɓa yi na gina annabi da ɗaukaka annabi da nuna buwaye annabi, me ka taɓa yi a baki ko a haɗa mutane ko a rubutu, me ka taɓa yi akan annabi? To in aka ɗauko yinin wancan mutum guda ɗaya, yinin Malam Jabbar akan annabi guda ɗaya ya fi rayuwarka baki ɗaya. Ka zama kare, kai ana ta kallon ka a kare, baka san a kare ake kallon ka ba. To yanzu a tsare muke tafi da abubuwan namu, a tsare muke. A tsare muke. In ba mu shigo fagen ka ba ka shigo namu, wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Idan kai malamin ne, me yasa baka shiga cikin malaman an yi magana da kai ba? Kai ba malamin addini ba, ka dinga shiga al'amuran da ba su shafe ka ba. Saboda haka muna gaya muku, ku ba da lokaci, muna da yara da za su zauna, duk wannan abubuwan da ka dinga faɗa a bakinka za su nuna muku hadisan. Wancan ma ai lokaci kuka hana da za a nuna muku hadisan. To yanzu za a nuna muku duk hadisin da kuka faɗa, za a nuna muku gashi. Yanzu me ya fito da Qur'ani ba akan wannan hadisin ba ne? Ƴan Qur'ani suka fito? Ana gaya annabi baƙaƙen maganganu wanda rai ba sa iya karɓa. Ƴan hadisi suka ce kai da na gasken ma da ma wancan ɗin duk ba su yarda ba gaba ɗaya. Har za ka zo kana wani balokoko kana ta da jijiyar wuya saboda kun lissafa kun ga shekarun da Annabi Yusuf ya yi a tsare, cewa malamin ya cika su lokacin fitowa ya yi. Ko kana son kai jawabi don kar ka ji kunya in ya fito ka nuna mutane ba akan biya wa gwamnati buƙata ka shige gaba ka azalzale aka yi ba, ka nuna akan wai kuna da wata gaskiya ne, haka ke ƙoƙarin ka faɗo gaskiyar don ka kare kanka. Ka makara, ƙaryarka ta sha ƙarya. Shi Allah ya sa masa hikidin mutane maɗaukaka. Duk ƴaƴan gidan manyan shahinai baya ƙaunarsu, har gidan shahinan Tijjaniya, gidan shahinan gidansu baya ƙaunarsu. Gashi kana te musu hassada, ka tafi kayi aiki a jami'a, ka kare a PhD, ga gidajen shehinan na yanzu su professors ne a gidajen ake ta yayewa. Lokacin da Kaddafi ya zo, ba ku manta ba, Kaddafi suwa yake taimakawa? Ba sufaye yake taimakawa ba? Suwaye suke kare tutar manzon Allah? Ba sufaye ba? Kofar Nasarawa da unguwanni ya dinga bi yana majalisi yana cewa Kaddafi ɗan Qur'ani ne, bai yarda da hadisan manzon Allah ba. Kun tuna? To duk abin da za a yi bayan Allah baya su. To wallahi za ka mutu da baƙin ciki kala kala, kuma baka ma ga komai ba. Wannan ɗan talikin Za ka gan shi dukunkunan ne yadda yake a dukunkunan na haka tunaninsa yake. Mu ba 'yan wannan shekarun ba ne ba, 'yan wannan lokacin ne. So ya kamata ka sani. A dinga sufurta ka kana iskanci, kana rashin mutunci, ana zira maka ido, wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Ba za mu ƙyale ka ba. Inda mai tambaya yayi. Amin saboda annabi. Na su ɗin a batta a haka, wannan abin da aka tara ni a saita su kawai hakan tunda na ciki suna yi. To a saita su, wanda kuma za ka iya gyara su ka gyara. Ka ce me? Bayan zai riƙe ba kai za ka riƙe a kai ba. Ko? Ya riƙe. Da za a yi Eh.
Wannan shekara.
Haka. Eh, sosai. Sosai. Shi ya dinga rusa abin. Eh, su ƴan kwamiti wa suka tara na fa da suka tara a hannunsa. To ga wannan sai ka riƙe, sai a jagoranci mutane muka addu'a saboda mutane an yi azumi yanzu za mu sarraha mala sun ya addu'a daga nan. Amin. Amin. Sai yau gashi Allah ya dawo da mu shi ne makon farko. Dawowa a cikin sa.